Wa'ad ɗin dai. Sai da yake cewa hadithul baghi allati saqat kalban faghfira laha, hadisin karuwa da ta ba ma wani kare ruwa ya sha, ta fuskanci yana jin kishi, sai aka gafarta mata saboda wannan ruwan da ta ba wa kare ya sha. Allah ce ya gafarta mata laifinta na karuwanci. Mala ce fala yuqalu fi kulli baghiyin saqat kalban ghufira laha. Ba za ta zama duk wata karuwa da take karuwanci ta shayar da kare ruwa ka ce ita ma an gafarta mata ba. Shikenan ka je ka tara karuwai ka ce ga abin da za ku yi a gafarta muku. Malamai ɓoye muku suke yi, kawai ku samu karnuka ku ba su ruwa. Ina da hadisi, annabi ya ce akwai wata karuwa da ta ba wani kare ruwa aka gafarta mata. Sai su ce to mu mutane ma za mu ba wa ruwa ba kare ba. Eh, mutum ya fi kare daraja. Walaqad karramna bani adam. Ce to mu mutane ma za mu riƙa shayarwa, kuma ruwan Zamzam ma za mu ba su. To malam ya ce لأن هذه البغي قد حصل لها من الصدق والإخلاص والرحمة بخلق الله ما عادل إثم البغي. Yake cewa wannan karuwar da ake labarinta, hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bainama kalbun yatifu birakiya, wani kare ya zo yana ta zagaye wata ɗaurarriyar rijiya, yana ta zagaye ta, yana ta zagaya ta. Qad kada yaqtuluhu al'atsh, ishirwa ta kusa kashe shi, ya rasa yadda zai yi sha ruwa. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Isra'il, sai wata karuwa daga cikin karuwan banu Isra'ila sai ta hango shi. Fa naza'at muqaha, sai ta cire takalmin ta sau ciki, kuffi da muke cewa, sai ta cire shi. Fastasqat lahu bihi, ta sa shi a rijiya ta ciko masa shi da ruwa. Fasaqathu iyahu, ta bashi ya sha. Fa ghufira laha bihi, a dalilin wannan Allah ce ya gafarta mata. Wannan shine hadisin da Ibn Taymiyyah yake cewa, ya ce to wannan hadisin ba yana nufin kowace karuwa ta bawa kare ya sha ruwa, ta bawa kare ruwa ya sha, shikenan ka ce an gafarta mata ba. Yace li anna hadhihi al-baghi, saboda ita wannan karuwar qad hasala laha min as-sidq, tana da gaskatawa ko gaskiya a zuciyarta, wal ikhlas, da ikhlasi yi dan Allah, war rahmatu bi khalqillah, da tausayawa halittar Allah, ma adala ism al-bigha, abin da yayi daidai da zunubin karuwanci, abin da ya cika zuciyarta na ikhlasi da gaskiya da yi dan Allah da tausayawa halittar Allah, ya yi yawan da ya kai daidai da wannan saban da ta yi. Wa zada alaihi ma aujaba al-maghfira, kuma ya ɗara shi da abin da ya jawo mata gafara. Daman fa amma man saqulat mawazinu fa ulaika humul muflihun. Abin da ake buƙata shine ma'auninka na kyawawan ayyuka ya rinjaye. Saboda haka ta samu wasu ayyuka na zuci, a'malul qulub, tare da wannan aikin da ta yi wanda ya rinjayi saban da take na Allah, sai wannan ya wajabta mata gafara. Wal maghfiratu tahsulu bima yahsulu fil qalbi min al iman alladhi ya'lamu Allah wahdahu miqdarahu wa sifatahu. Ma gafara, in ji mala ya ce, tana samuwa da abin da yake cika zuciya na imani, wanda Allah ne kadai ya san gwargwadonsa, ya san sifarsa. Allah ne kadai ya san gwargwadon girmansa da kuma gwargwadon sifarsa. Wa hadha yaftahu bab al-amal, wannan kuma shi zai buɗe ƙofar ka tsaya kai aikin. Yayin da ka ji cewa ga wani ɗan ƙanƙanin aiki da ya haɗu da imani da gaskiya da ikhlasi, ga abin da ya jawo mai yin sa, wannan zai sa kai kuma ka zage danki tsukuru wajen ka yawaita aikin. Ba wai ya sa ka noke ko kuma ka ja da baya ka ci gaba da laifi. Wa yashtahidu bihi al-'abd an ya'ti bi hadhihi al-a'mal wa amsalha min mujibati ar-rahma wa azaim al-maghfira. Abinda zai ƙara sa bawa ya tashi ya zage dantse wajen yin aiki na ƙwarai, Wanda zai jawo masa samun gafarar Allah da kuma abin da zai jawo masa rahamar Allah da abin da kuma zai tabbatar masa da gafarar Allah. Wa yakunu ma'a zalika bayna al-khawf war raja, kuma tare da haka ya zanto tsaka-tsaki tsakanin tsoro da kyakkyawan fata. Yana tsoron kada Allah ya ƙi karɓar aikin nan nawa, yana kuma fatan Allah ya karɓi aiki nan. Haka bawa yake tashi tsakanin waɗannan fuka-fukai biyu. Da zarar ya rasa ɗaya to ba zai tashi ba, kamar tsuntsu ya rasa fiffikensa ɗaya. Ar-raja wal khawf sune fuka-fukan da suke tashi da mutum a cikin tafiyar da yake zuwa ga Allah. Da zarar ya rasa ɗaya sai ɗaya to ba zai tashi ba, kamar tsuntsu a cire masa fiffikensa ɗaya ba zai tashi ba, ballantana ya rasa dubin. Shine malam ya kawo faɗar Allah, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Wanda suke aikata abin da suke aikatawa amma zukatansu suna cike da tsoro, lalle su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu. Suna ayyuka amma kuma suna jin tsoro. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi, suna bauta mana tare da kwaɗayi da tsoro. Tajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda haka ake son bawa kada tsoro da fitar da ƙauna ta sa shi ji cewa kawai shi fa gaskiya shi yadda yake ganin kansa dole ma ya shiga wuta. Akwai waɗanda suke wa kansu irin wannan hukunci, ce kai ai zai wahala in shiga aljanna, zai wahala, ai na tabka kaza, na yi kaza, na yi kaza, saboda haka abin da kawai in karasa. Akwai wanda aka bani labari aka ce da Allah a dan jawo hankalinsa, saboda shi dan jahannama ba ake ce masa, saboda shi yayi rantsuwa cewa ba zai shiga aljanna ba. Wani gawurtaccen ɗin daba ne, ce a jawo hankalinsa ko zai to kaga wannan barnar da zai ai ba kaɗan bace, saboda ya ci da rai. Na haka ba wani abu da zai kara na saɓan Allah wai ya ji tsoro ya dawo ka ce masa Allah, shi ya riga ya sallama kansa. Ce to ko kai Abu Jahal ne, ko kai ne Abu Jahal, Abu Jahal da ya tuba Allah zai yafe masa. Abu Jahal shi ne yake zuwa shaƙi annabi ya sa masa datti yayi waye yayi waye, amma da ya tuba fa Allah zai yafe masa. To bare kai da kana nan musulmi, ka yarda da kadaicin Allah, ka yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, kana a musulminka. Amma kyawawan ayyukan mutane ba su sa su su saki jiki ba ko su yanke wa kansu hukuncin cewa su kawai sun haye gada, su sun ku yanzu ku kuke nema, mu mun riga mun samu. Akwai wanda aka ce shi yana jin shi bukatarsa kawai a nan duniya ce Allah ya masa, amma a lahira shi yana da tabbas. Saboda haka shi in yana addu'a sai dai ya roƙi Allah kuɗi, ya roƙi Allah matsayi, ya roƙi Allah lafiya, kai rashin lafiya. A ka roƙi Allah aljanna, ya ce a wannan ina da wannan ba matsala. Shi matsalarsa a nan ne, a nan da yake gaba zai samu, amma a can shi yana ga dole ma za a bashi.